Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke sauraron ta, ke kallon ta kuma daidai wannan lokaci. Falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Ma'anai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, da'ima mukan ce addu'a takobi ne na mumini. A waye gari ko ina ka samu kanka, ka tabbatar cewa addu'a shine farko abin da ya kamata ka nemi a gun Allah. In ka kwan babu ma dangi ko diya, abin da ya kamata su bi ka da shi shine addu'a. Kan haka za mu shiga zauren Allah kamar da muka saba yi da ku. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. A ganin mu cewa Allah ya rufa mana asiri, muna fata muna kyautata zato ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Waɗanda ke cikin rahama Allah cikinsu, Allah ya kara rahamansa kansu. Waɗanda ke cikin sanani kuma Allah ya tausaya musu. A waye gari masu lafiya cikinmu Allah ya kara mana lafiya, marasa lafiya cikinmu kuma Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. Mazauna aure Allah ya zaunar da su lafiya, waɗanda ba su da aure kuma Allah ya musu zabi mafi alheri. Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata kan hanya madaidaiciya, Allah ka shiryar da su. Waɗanda kuma ke kan hanya, Allah ka kara barin su kan hanya madaidaiciya. A waye gari, ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin dakunan farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa baki da duk duniya inda ake zaman lafiya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali, Allah ya kawo mana saukin shi. Allah mun roke ka har wa yau. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman ilimi, takardan zama, arziki na kuɗi, duk alhairi da suka je neman, Allah ka yaye musu. Mu ma da ke gida muna sana'a da waɗanda ba su da sana'a, Allah kai muna mafi alhairi. Ya Allah mun roke ka. A waye gari mu ce ya damun rayuwarmu, Allah ka jarabce mu da shi. Allah ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, ciwo, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye alkur'anin ka mai girma. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. Waɗanda kuma ke cikin na kansu, Allah ka musu kariya. Ya Allah, daidai wannan lokaci dukkan waɗanda ke kallon mu, kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka tabbata mana da alhairi. Muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke da dukkan wayanda suka taya mu cewa amin amin, Allah ya saka muku da alheri. Ba za mu bata lokaci ba, mun gayyato babban bako, muna kuma matukan farin ciki da samun shi cikin wannan gida mai albarka, wanda yake abin alfahari ne na nan Ghana da kuma Nigeria, duniya baki ɗaya za a yi alfahari da shi saboda irin baiwa da Allah ya masa. To Allah ya saka mishi da alheri da muka kiraye shi kuma ya amsa kira. To wane ne wannan bako? Wanda yake kun san shi ne, amma za mu je mu dawo, mun dawo za mu nuna muku bakonmu da kuma maudu'in da muke tafiye da shi yau. Allah ya taimaki dukkan masu taimakon addinin musulunci. Mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta.
أي القصيد إليك أمي أنظم، حار الفؤاد فأنت أمي أعظم. أنت العطاء فداك روحي طيبة، يا خير نبع بالعطايا يفعم. سيظل حبك في فؤادي خالدا، فهو الطريق إلى الجنان وسلم. ما العيش دونك طيبا، كلا ولا عيش بدونك يا حبيبة يبسم. يا بسمة الأفراح ضمي أضلعي، داوي جراحي كلها وتوجعي. صبي علي من الحنان مليكتي، واروي هيام القلب منه وأشبعي. مدي أناملك الرقيقة وامسحي عن وجنتي أيا حنونة أدمعي. أمي الحبيبة يا جميل قصائدي، تسلي فؤادي بالسرور ومسمعي. أماه يا أحلى المعاني والصور، أنت الضياء وأنجمي أنت القمر. أنت التي هام الفؤاد بحبها، وبنى لها بين الحنايا مستقر. يا مزنة التحنان مري واسقني حبا وعطفا مثل زخات المطر. في ظلك الأيام تمضي حلوة، تخلو من الآهات دوما والكدر. يا سلوة الدنيا ويا حضن الدفا، أنت السعادة والهناء بأعيني. في حبك الأشعار تحكي قصة، تحكي قصيدا صار دوما ديدني. إني بدونك ضائع في غربة، من لي سواك يقودني ويدلني. إني بدونك غارق وسط الأسى، من لي سواك يريحني ويسرني. يا ضحكة البيت المعطر ذكرها، ريحانة في البيت يعبق عطرك. من يزرع الأفراح لي يا جنتي، من يرسم الضحكات لي من غيرك. سيظل حبك كالغمام يظلني، ويضمني عند الشدائد صدرك. ستظل شمسك دائما وضاءة، وينير ليلي في المعالي بدرك.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, yau babban bakonmu shine Sheikh Munir Adam Koza, wanda yake ya fito Nigeria, Katsina State. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ina tunawa da zance na National Chief Imam kowane lokaci, ya ce zance ne na Ubangiji wanda ke ce mana in baka gode da mutum ba, ba za ka gode da Allah ba. Ainihin godiyanmu yau yana zuwa wajen Hajiya Risikatu da mijinta Vanderpoel. Su ne dalilin dawowanka a Ghana har mu samu za mu yi shiri da kai. Allah ya saka musu da alheri.
Amin, amin.
Jiya an yi maulidi, maulidi kuma ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya koma da ku gida lafiya.
Amin, amin.
To Sheikh, dalilin samowanka yau a nan gidan Gaskiya TV shine wani abu ne da yake yana gidan kowa, dangin kowa, yakan ci mana tuwo a kwarya. Shine Sheikh, wato matsaloli ne a cikin dangi, kusan dangi da dama wa'anga matsala yana gudana. Na farko, za a haifi diya ne zariya ɗaya, wani sa'ilin ma 'yan uba ne, wani sa'ilin kuma uwa ne ɗaya.
Amma sai ka ga zama bai yi kyau ba. Karshe ba ka duba ba ma za a je kotu, wasu abubuwa da yake zai kai ga diya har ya kai ga jikoki. Dangi kuma ya wase. Alal hakika yana faruwa wannan zamani. La'alla wani dan cikin diya da aka haifa, Allah ya mishi wani baiwa ne, sai ka ga 'yan wayen shi suna hasadan shi. A'a, wani dan yana kyautatawa da iyaye ya fi yanda aka waye gari 'yan wayen shi ke yi. Kuma yau albarka kai ke sai a so ka, amma yakan kawo cikas da dama cikin zamanmu. Kaka Sheikh, wai kala Allahu, kala Rasulu. Wai ga fili kuma ga mai doki yana zance yana gabanka. Shehu, me za ka ba mu kan zancen Allah kan ire-iren abubuwa haka da yake yana gudana cikin gidajenmu?
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka, masu kallonmu da sauraro da kuma jagororin wannan gidan talabijin mai albarka na Gaskiya TV, wanda muke fata Allah ya ƙara ɗaukakan lamarinsu.
Amin.
Allah ya taimaki jagororinsu da ma'aikatansu gabaki ɗaya.
Amin.
Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin, wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa da farko, muna jaddada godiya ga waɗanda suka zama silan halartowarmu wannan mazauni, wanda ta dalilin har muka zo wannan gidan talabijin mai albarka. Musamman ni zan fara da gode wa jagorana, malamina wanda na taho a ƙarƙashin rakiyan shi, shine Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, National Imam na Najeriya. Sannan godiya ga waɗanda suka gayyace shi wannan taro, suka gayyace mu muka zo, Hajiya Risi, wadda jiya Maulana ya faɗi sunanta cikakke, Hajiya Rizikatu.
Balogun.
Hajiya Rizikatu Balogun, da mai gidanta Alhaji Ahmad Bandafo. Duka muna yi musu godiya. Sannan godiyanmu ga baki ɗaya tasu duka mun haɗe cikin babanmu, uban ƙasa, wanda ga baki ɗayanmu shine silar haɗuwar gaba ɗaya, shine National Chief Imam na Ghana, Maulana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwar shi.
Amin, amin.
Alhamdulillahi, abinda aka nema a tattauna a yau, Alhaji Angola, kun yi ƙoƙari, Alhaji Baba Angola, maudu'in ya yi matuƙar burge ni sosai, saboda abinda kuka faɗa, matsaloli a cikin iyali, ko ina ana fuskantar wannan matsalolin. Kuma mu sani fa, duk lokacin da al'umma suke da matsala na rarrabuwa da ƙin juna, ba za su taɓa ci gaba ba. Domin ko da ana gani a zahiri wani ya tashi a cikinsu, to sabkan bubukuwa ne, zai dawo ya ruguje ne. Al'umma ba ta samun ƙarfi sai ta haɗu, kuma daga inda ta rabu, shikenan ta lalace. Idan ka ɗauki ɗan adam, gaɓɓai ne daban-daban suka haɗu, sai ya zamana ido daban, ƙafa daban, hannu daban, amma da suka haɗu suke aiki tare, sai suka samar da mutum nagartacce. Yau da hannu zai kalli ido sai ce, "Kai daban ni daban, don haka bari in tsone ka, ka lalace," to ya lalata kanshi ne. Idan hannu ya ce bari ya cire ƙafa, yadda ai ƙafa daban shi daban, mutum ya lalace, to hannun ma ya cutu. To haka al'umma take, yadda Allah ya haɗa jiki, to haka ya haɗa al'umma. Ishara ce zuwa ga al'umma su haɗu. Don haka al'umma idan suka rarrabu, suka tarwatse, ba za su ci gaba ba. Abubuwan da suke kawo wannan rashin haɗin kai da ƙiyayyar juna a cikin al'umma, abubuwa ne Dalilai ne masu yawa. Dalilai ne masu yawa. Idan muka kalle su, za mu kalli ƙila zan iya haɗe su cikin dalilai guda bakwai. Waɗannan dalilan kowane ɗaya yana iya haifar da illa ta rarrabuwa, ta ƙin juna a cikin dangi, wanda za kuma tana farawa da kaɗan ne sai ta yi faɗi, ƙila har ta shiga 'ya'ya, har ta shiga jikoki, har abin ya zama an gaji wannan ƙiyayyar da gabar. Amma kuma gaba ɗaya waɗannan abubuwan guda bakwai kuma in ka kalle su duka duka suna haɗuwa cikin abu guda ɗaya, shine son zuciya. Wannan son zuciyar shi zai sanya ka karya kowace doka, shi zai sanya ka bi abin da zai faranta ma ko da zai cutar da wani, kuma wabittali in ya cutar da wani zai dawo ya cuce ka. To amma idan muka ɗauke su da tafasil kamar yadda na faɗa, abu na farko da yake kawo, tunda ita matsalan ana fara ta ne daga cikin gida. Idan aka samu ƙila ɗaya ya samu wannan matsalar, sai ta fara yin sawaya, ta yi reshe daga cikin 'yan uwa, sai wane ya goyi bayan wannan, sai wanne ya goyi bayan wannan, ya zama sun zama firka biyu. Daga nan abun har yayi yawa, ƙila in sun haihu 'ya'yansu su ɗauka, har jikoki. To daga nan sai fantsama. To ɗaya daga cikin dalilai mafi girma da yake kawo matsala a cikin family irin wannan shine mahaifi idan Allah ya sa yana da 'ya'ya, sai ya nuna fifikon wani akan wani, ko wani akan wasu, ko wasu akan wani. Kaga wannan matsalar tana haihuwar matsaloli da yawa ba tare da mun gane ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne, ya kuma koyar da wannan a aikace a cikin sahabban shi, cewa idan kana da 'ya'ya, ka yi adalci a tsakaninsu cikin komai. Don idan ba ka yi wannan adalcin ba, za ka dasa gaba a tsakaninsu. Gabar kuma in ta miƙe ba a san yadda za ta tsaya ba. Ya ba mu misalai a hadisai mabambanta. Daga ciki akwai hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim, muttafaqun alaihi, daga Nu'man ibn Bashir. An-Nu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana mahaifiyar shi sai ta samu mai baban shi ta ce masa, wannan ɗan nawa Nu'man, ina so ka mai kyauta abu kaza cikin dukiyanka. Akwai ruwayoyin da suka zo cewa kaman ta roƙa masa wani bawa ne cikin dukiyan shi, ka ba ma Nu'manu bawa. To amma dai mafi yawa hadisan sun zo da maganan cewa dai ta roƙa masa ya keɓance shi da wata kyauta cikin dukiyar shi, ɗanta Nu'man. Mahaifin su yi nazari, ya nazari, da ƙarshe dai sai ga shikenan, bari ya bashi abin da ta roƙa. Sai ya ce, abin da kika ce in bashin gashi. Da ya bata, sai cewa ta yi, to ba zan amince ba sai ka je ka shaidantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida cewa ka ba da, dan kar wata rana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, sai shi mahaifin Nu'man Albashir sai ya je ya samu sayyidina Rasulullahi. Ya ce, ya Rasulullahi, abu kaza ya faru a gidana, mai ɗaki na ta nemi in yi wa ɗanta kyauta, na bashi, amma ta ce sai na zo na sanya ka a matsayin shaida, ka shaida cewa na ba da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa a lokacin, ya ce, kana da wasu 'ya'yan bayan shi? Sai manzo Allah, sai Bashir ya ce masa, na'am, ina da akwai. Sai cewa la tushhidni ala jaurin, kar ka yarda ka sanya ni shaida akan zalunci. Kaga abu nan mai manzo Allah nuna masa abin da ya yin ba daidai ba ne, saboda haka ba zai shaida wannan ba. A wata riwayar da ya ce masa, kana da wasu 'ya'ya bayan shi? Sai ce ina da akwai. Sai ce waye ayasurruka an yaburruka, Ko kuma ayasurruka an yakuna birruhum ilaika sawa? Ya ce kana so dukkansu in suka tashi kowa ya kyautata maka daidai wa daida, ya bi ka, ‘ya'yanka ne, kana so kowa ya bi ka? Sai ce ina so. Ƙala bala ya Rasulallah. Sai ce izan fala. In dai kana so ‘ya'yanka su bi ka sau da kafa, kowa ya ma biyayya, kar ka yarda ka ba wani ka hana wani. A wata riwayar da ya tambaye shi ce kana da wasu ‘ya'yan, alaka waladun ghairahu? Sai ce na'am. Sai ce fattaqullaha wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku. Wannan ɗaya daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ba da misali akan irin illar da ka nuna san wani ɗa akan wasu, illar take kawowa. Akwai wani hadisi shi ma Ibn Abi Dunya ya ruwaice shi. Wata rana wani mutum ya zo masallacin manzan Allah Da yana zaune haka sai wani ɗan shi ya taho.
sallallahu alaihi wasallam.
Da ɗan ya zo wajen uban, sai uban ya shafa kanshi haka, sai ya ɗauke shi, sai ya ɗora shi akan cinye shi guda, ya zaunar da shi. Yaro ne ƙarami. Ana nan an jima sai ɗiyar shi kuma wata daban sai ta taho. Ita ma da ta zo sai uban ya shafa kanta, sai ya aje ta gefe. Sai annabi ce me zai hana ka ɗora ta a ɗaya cinyar? Sai ɗauko ta sai ɗora a ɗaya cinyar, sai ce to yanzu kai adalci. Mu kula da abin da ya faru a wannan abun. Hadisi na farko kyauta. Hadisi na biyu in ka lura ba ma ɗaukan kyauta ba, ba da kulaci kawai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka lura ya ɗora mu akan mu daidaita 'ya'yanmu. Saboda me? Saboda a baya Alƙur'ani ya ba mu kissa, kissar Annabi Yusufa da 'yan uwan shi. Kaga gabar da ta shiga tsakaninsu da ƙiyayya da ta shiga tsakaninsu, duka menene matsalar? Matsalar kawai Annabi Yaqub ya fi son Yusufa akan sauran 'yan uwan. Haka nassin Alƙur'ani ya faɗa. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin iz qalu la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce in kuka kalli kissar Annabi Yusufa, labarin shi da abin da ya faru tsakanin shi da 'yan uwan shi, akwai ayoyi da masu tambaya, abun lura da yawa da masu tambaya za su amfana a cikin shi. Daga ciki 'yan uwan Annabi Yusufa suka ce mun kula mahaifinmu ya fi son Yusufa da ɗan uwan shi a kanmu, tare kuma da cewa mu fa dangi jama'a guda ne, wani hannu osba, su 10 ɓangaren su, waɗannan su biyu. Amma Annabi Yaƙub sai ya fifita, kuma har suka gane wannan soyayyar ta yi tasiri a cikin zuciyar babansu. To me suka ɗau mataki? Sai suka ce uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum. Abinda za a yi, ku kashe Yusufa, ko kuma ku ɗauke shi ku kai shi wata uwa duniya can nesa ya ɓata. Wata kunu min ba'dihi qauman salihin. In ya so bayan abin da kuka sai ku dawo ku tuba, ko kuma a'a, daga baya idan baba ya ga babu Yusuf din, ko sai ku zama mutanen kirki a wajen shi. Duk malaman tafsiri suna fasartawa. Kar in tsawaita akan wannan nukɗa saboda nukɗar din suna da dama, amma abin da za mu kula, duk tsarkin family bai kai tsarkin familin da suka fito daga gidan annabta ba. Sai Allah ya dasa mana misali, in dai har a gidan annabi za a samu fifita wani ɗa akan wani, wannan ya haifar da ƙiyayyar juna tsakaninsu, ƙiyayyar da ta kai har sun yi yunƙurin kashe ɗan uwan. Ka san ko duk wanda aka ɗauki matakin kashe shi, to wannan mutumin zai ɗauki waɗanda suka yi yunƙurin kashe shi a matsayin abokan gaba. To wannan ƙiyayyar har 'ya'ya da jikoki za ta bi. To sai Allah ya sa mana samful a gidan annabta. Don haka dole iyaye su fara dibawa in suna so kawunan 'ya'yansu ya haɗu, to kar su yarda su nuna ga ɗan da suka fi so akan sauran. Wannan kisar ta Annabi Yusufa ta ishe mu darasi. Abu na biyu, kisar tana da yawa sosai, ba lokacin da zan yi tafsilinta, amma 'yan uwa in duka dai ai malamai ne, duk an san labarin kisar Annabi Yusufa sosai. Duka rigiman da aka yi ta yi akai, abin da ya haife ta shine wannan nuna fifikon. To na san yanzu masu kallon mu da yawa Akwai waɗanda za ka iske rishin jituwa ya haɗu a cikin dangi, amma ƙila wani zai ce maka asalin abin da ya haɗa wannan shine wannan ubanmu ya maida mu saniyan ware, kawai baya yi da mu sai 'ya'yan wance yake yi da su. To wannan matsala ce. Dole sai iyaye sun kula wajen ba da gudunmuwa tun daga foundation wajen haɗuwar 'ya'yansu. Na biyu, fifita wata mata a kan wata. Idan mutum yana da mata waɗanda suka wuce ɗaya, sai zamana ya mai da hankalin shi akan wata. To ita fa wannan da aka maida gefe, idan tana da 'ya'ya, za ta riƙa ɗauko 'ya'yanta tana sa su a ɗaki tana musu huɗubobi na daban. Wannan huɗubobin zai haifar da su tashi suna ƙyamar 'yan uwansu na wancan ɗakin. To shi ma wannan dalili ne na biyu. Don haka idan muka kalli kuma waɗannan su ne major dalilai na haifar da gaba a cikin family. To don haka idan muka kalli waɗannan dalilan guda biyu, za mu ce wanda yake da wuƙa da nama wajen daidaitawa ko kuma wajen in yana so a haɗu ko a rabu shine uba. Uba ya zama ya yi adalci a tsakanin 'ya'yan shi. Wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku, hasada. Hasada ita kuma wannan wani ciwo ne wanda yake cikin zuciya, wanda koyaushe addini yana yaƙar hasada, yana fitar da, yana wato sa yana umarnin mutane da su fitar da hasada. Hadisai da yawa sun yi magana akan hasada da ayoyin Alkur'ani. Ta ina hasada take kawo rashin jituwa a cikin dangi? Sai kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuka fito uba ɗaya. Akarmakallahu, ba yadda za a yi ka ce dole abin da Allah ya sa wane ya zama kai ma sai ka zama. Wannan tsari ne daga Allah. Ƙila za ka iya samun wannan ƙaninka ne can ƙarƙashin ƙasa. Tun kan a haife shi ka riga ka yi wayo a gida. Daga baya zo duniya, sai Allah ya ɗaukake shi da wata daraja fiye da kai. Ƙila ya ba shi ilimi wanda ya fi naka, ƙila ya ba shi ɗaukaka wadda ta fi taka, ƙila ya ba shi sarauta, ƙila mulki, ƙila kuɗi, ko dai wani abu. Daga lokacin da zuciya ta ƙi yarda da wannan rabon da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ta sa hasada, to daga lokacin rashin jituwa zai fara shiga. Don haka sai a fara yunƙurin shi mai hasadar ya zai shirya ƙiyayya wa wannan mutumin ba dalilin komai. Kuma idan Allah ya jarabci mutum da irin wannan hasadar, ko da wannan mutumin da yake wa hasada yana kyautata masa, to sai ya ƙi shi. Wannan wata musiba ce mai zaman kanta. So hanyar da za a bi a magance wannan shine a kiyaye hasada. Wannan hasadar da yawa ta zo ta haɗa dangi ta watsa su. Kuma bitali idan hasadan ta yi yawa, wanda ake wa hasadan ko ya yi haƙuri, na tare da shi fa abin zai dame su. Idan abin ne ya dame su, abin da zai biyo baya daga ɓangaren su, ƙila iyalin shi ne, ƙila abokan shi ne, ƙila 'yan uwan shi ne, wasu daga ciki sai suka goyi bayan shi. Shi ma wannan mai hasada fa wasu za su goyi bayan shi. To duk abin da ya shigo a wannan familin na rashin jituwa da ƙiyayyar juna da gaba, to wannan mai hasada shi ya kawo shi. Da haka idan muka kula da kyau, akwai familin da yake shiga cikin matsala ta dalilin hasada. Wannan hasadar ita ma Suratu Yusuf ta yi mana ishara zuwa gare shi. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki cewa ya ga taurari, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Yace na ga taurari guda 11 da rana da wata sun faɗi suna min sujjada. Yake faɗa wa mahaifin shi tun yana yaro ɗan ƙararrami. Mahaifin shi ya fahimci menene ma'anan wannan mafarkin. Wannan yaron zai taso ya yi daraja, ya yi ɗaukaka fiye da 'yan uwan shi duka, kai har zai samu ɗaukakar da iyayen shi ma sai sun dawo ƙarƙashin shi. Wannan taurari guda 11 su ne 'yan uwan shi. Wannan rana ita ce mahaifiyar shi. Wannan wata shine mahaifin shi. To shine fassarar mafarkin. Kaga idan ka lura ɗan zai samu daraja ko me baban shi ya ce masa?
La taqasus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida. Wannan labarin kar ka bari wani ya ji, yan uwanka kar su ji, dan idan suka ji wannan labarin to za su shirya maka tugu. Kaga hasada. To amma sai suka ji din, ta ina suka ji? Ta kishiyar babashi, mahaifiyarsu. Ita ta ji wannan fira tsakanin Annabi Yusufa da baban shi, sai ta tara 'ya'yanta take faɗa musu, to kun ji, kun ji, kun ji abin da wannan yaron ya gani a mafarki, amma ga firan da na ji suna yi da mahaifin shi. Tun daga nan sai me? Sai hasadar wannan ta shiga zuciyarsu. Mahaifin ya ce fa yakidu laka kaida. Daga inda wannan hasada ta shiga, to za su fara shirya maka makirci ne, duk wata hanya ta ci gabanka sai sun datse ta. To don haka wannan ayar ita ma ta nuna mana abin da ke kawo rarrabuwa da ƙiyayyar juna a cikin dangi akwai hasada. So da yawa kuma, kamar yadda shi ma na faɗa da farko, masu kallon mu da yawa waɗanda suka san irin wannan matsalolin ko suke cikin wannan matsalolin, wasu da yawa na san za su faɗa su ce lallai abin da ya haifar da wannan matsalar wannan abin da muke tattaunawa, magana hasada. So wannan shi ma yana daga cikin dalili da ke kawo rarrabuwan kawuna a cikin dangi. Don haka dole mai hasada, kuma mai hasada da ya kula ya fi kowa shan wahala. Wallahi hasada ita ce ciwon da ake cewa ma ra'aitu zaliman ashbaha bil mazlum min al hasid. Ban taɓa ganin azzalimi wanda shine macuci ba, amma kullum in ka gan shi sai ka ce shi aka cuta, sai mai hasada shi kadai. Ta yaya? Duk lokacin da mai hasada baka taka mai baka zubda mai ba, yau idan ya ka canza sabuwar riga ran shi sai ya ɓaci. In ya ga ka fiddo sabbin kuɗi ran shi sai ya ɓaci. Hular kanka wannan in ka canza sai ya shiga damuwa. Za ka shigo cikin mutane, kana zowa da fara'a da komai, za ka zo salamu alaikum, salamu alaikum, kana miƙa mutane hannu, shi kuma sai ji kamar an masa mutuwa. A kalle ka ma a maka murmushi, shi sai hankalin shi ya tashi. To ina dalili ake yi? Ya kamata mutane su bar hasada. To tana ɗaya daga cikin abin da yake watsa dangi da zamantakewa. Dalili na gaba, mahaifiya. Tunda ɗazu na faɗi mahaifi, to akwai mahaifiya. Wani lokaci ba da kowane dalili ba za ka samu wasu mahaifa mata, iyaye mata, suna ɗauko 'ya'yan suna sa su a ɗaki, suna cewa ɗan uba abun gudu ne da kaza da kaza da sauransu. To a irin wannan gabar shi ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba dukkan musulmin da zai aure zaɓi, ya zaɓa masa matar da zai aura. Dan idan ka ga mace tana ƙoƙarin haɗa gaba tsakanin ɗiya a cikin gida, tana kiran 'ya'yanta tana musu huɗuba mummuna akan sauran 'ya'ya, to ba ma'abuciyar addini ba ce. Da ma'abuciyar addini ce mai bin koyi da zancen Allah da zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ta yi haka ba. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana idan zaka auri mace, tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha wa hasabiha wa nasabiha ko wa maliha wa diniha, fa alaikum bi dhati dini taribat yadaka. Manzo Allah ce za ka ga mutane suna auren mata saboda dalilai guda huɗu. Akwai wanda yake auren mace saboda kyawunta, kyakkyawa ce. Kaga a wannan gabar zan yi kira wa samari. Kaga wannan kalmar na farko ita ke ɗaukar 70% na dalilan samari a aure. Kawai wance kyakkyawa ce, shikenan, in dai kyanta ya cika. To manzo Allah ya ce kar ka yarda dan wannan kyawu din kawai ka yarda ka auri mace. Ya ce amma akwai masu aure dan wannan kyawun. Na biyu, ya ce akwai masu aure dan dukiya. Kawai tana da kuɗi, ai hajiya ce, in na aure ta na huta, sai a je a aure ta dan wannan. Akwai mai aurenta dan danginta, iyayenta, ɗiyan suwana ce, gidan da ta fito, eh, gidan da ta fito.
gidan da
Dan haka ni ma in na aure ta na zama dan wannan gidan. So gida ne na alhurma, gida ne na daraja, ni ma zan samu wannan darajan. Sai Annabi ce to ana kuma auren mace dan addini. To idan ka auri, sai Annabi ce to ina horonka da ka auri mace dan addini, shine kawai zaɓi na, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka lura, akwai masu hikima suna cewa in ka kalli mace mai addini tana da number one ɗaya, mace mai dukiya ba addini zero, Mace mai kyau ba addini, zero. Mace mai yar babban gida ba addini, zero. Don haka da za ka ɗauki mace ga kyau, ga dukiya, ga babban gidan da ta fito, ka haɗa zero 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 guda uku. Da Allah, zero zero in ya kai 100 ma mai amfani shi?
Sunan shi zero kenan.
Babu har yanzu. To mutumin da ya auri mace don waɗannan halaye har yanzu bai da komai. Amma idan ka auri mace mai addini kana da ɗaya. To da Allah zai sanya kuma bayan addinin sai zama tana da kyau, to ɗauko wancan ziron, dama mace mai kyau zero ce, to ɗauko ziron ka haɗa da ɗaya ka gani, ya zama 10.
10.
To bayan ga kyau ga addini kuma tana da kuɗi, to zero ce mai kuɗi, mace mai kuɗi zero ce, ɗauko ziron sai ka haɗa, ya zama 100.
100.
To in dai tana da addini, duk wani quality da ta ƙara ƙarin daraja ne. Amma in ba ta da addini, duk wani quality babu ne. So da haka mace, iyaye mata su ma suna taka muhimmiyar rawa wajen haifar da saɓani a cikin iyali da ruguza haɗin kan iyali. Wannan matsalar ita ma in ban ce za ta iya ɗaukar 50% ba, to za ta ɗau 40 na rarrabuwar iyali. Za ka iske da yawa ana mai da matsalan zuwa ga iyaye mata. Su wannan shi ma dalili ne da in har ana so a magance wannan illar da ke cikin dangi, to sai iyaye mata sun ba da gudunmuwa. Akwai wani mutum da ya burge ni, yana da iyali guda biyu. Sai zamana suna da irin wannan abun na kishi, faɗa kullum, gaba da wannan da wannan, ba sa shiri, kuma dukansu suna da 'ya'ya. Sai ya tara matan nashi, sai ce, to ni ban ce dole sai kun shirya ba, tunda na yi na yi na yi abu ya gagara. To amma ina da doka guda ɗaya: duk rigima ku ku yi ku biyu, kar ku yi kwamitin 'ya'yana a ciki, kar ku sa su. Ku bar 'ya'yana su haɗa kansu, su san 'ya'yana ne. Kar ƙiyayyaki da waccan ta sa ki ja 'ya'yanki gefe ki musu mummuna huɗuba a ɗaki, ke ma ki ja waccan ki musu mummuna huɗuba a ɗaki. In ya so sai su zama abokan gaban juna, dan sun zama 'ya'yanku, su zama 'ya'yana. Dan haka su haɗa kansu, kar ku yarda ku sanya 'ya'yana cikin wannan rigima. So idan uba ya zama mai ƙoƙari ƙwarai, amma mafi girman ƙoƙari shine ya zaɓi matar da zai aura tun farko, don in ya je ya ɗauko wata marashiyar addini, to za ta iya haifa masa wannan matsalolin a cikin iyali.
To jama'a, tare da mu mai martaba Sheikh Munir Adam Koza, wanda yake ya fito Nigeria, precisely mu ce Katsina. Wancan mako da ku tuna cewa mun tattauna makamancin zance irin haka tare da mai martaba Puinaba Sarki Muftahu Body na Ashanti Region. Yau ma muna tare da shi, ga basarake cikin gida yau, ga kuma malami. Har wa yau za mu je mu dawo, da yadda Allah basarake kuma zai ɗau kujeran shi, mu ci gaba da shiri kan da muka buƙaci mu tafiyar da shi. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar gashi taso na fiton ga ba ku sunan ba. Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma ai shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai bobe muku ba, wancan mako mun yi zama ne da mai martaba Sarki Muftahu Bode, wanda yake shine Puinaba na Ashanti Region a karkashin fadan nan na Sarkin Musawa Alhaji Ibrahim na Ashanti Region. Da shi muka tattauna. Basarake ne, an waye gari yau ga malam kuma Sheikh ya shigo mana ciki. Kan haka za mu yi dafa duka gaba daya ne, ga basarake kuma ga malami. Kan haka sarki, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajen jinkiri dai ba baya kake ba. Ina fata ka ji zantuttuka da Sheikh ya yi masu tsada, wanda yake wancan mako mun dauko makamantan magana irin haka, amma yau karatu muka yi ciki. Ka saurari malam kuma kana kallon abin da malam ke faɗi. Gabanin mu koma wajen malam, menene abin karinka?
Na yi sallama ta musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na saurari Sheikh, Allah kara maka daraja, Allah kara maka hikima. Sheikh ya yi maganan nan duka. Yanzu kusan maganan da zan shigo in faɗi duka, Sheikh ya kunsa shi cikin kwatako guda ya ba masu kallonmu yau. Shi ne ya yi magana, ina jin wancan mako mun yi magana kan batun hasada da batun zamantakewa na iyayenmu da ke kawo kiyayya tsakanin 'ya'yan da muke haifa. Ya riga ya yi wayannan magana duka, amma batun hasadan nan da ya yi shi ne wanda yake taba ni yau. Nake so na taba wani abu kadan ciki, shi ne duk wani maganan da ya yi kan maganan shi nawa nake komawa, sabida ababen da ke haifowa duka cikin wayanga ababa shi ne hasada. Hasadan nan kuma ina ganin kamar yadda ya magana, abu ne da yake kana tasowa da shi ya zauna maka ba yanda za ka yi. Ina ga shi dai addu'a da gyaran Allah ne kawai. Sabida mai hasada in ya riga ya soma ko ya riga ya shiga, kamar yadda Sheikh ya yi magana, ba yanda za ka yi ka sake shi. Kamar yadda ya ce, izan fullan kanga ka sake shi, damun shi da yake yi, abin da yake sa mai cikin zuciyan shi ba maganan wasa ba ne. Zai yi ne ya kawo wani ya kara kai, ya kawo Asana ya kara kai. Duk wayanda ba su kiyayyanka, shi ya jawo su ya sa su ciki. Shi yasa wayanga ababa da yake yana faruwa kuma zangonninmu, Allah sake musu sana'a. Sana'an hasada, Allah ya kara sakewa. Don ba abu ne da yake mai kyau ba cikin zamantakewanmu na duniyan da muke ciki. Don musulunci bai gwada muna wannan ba. Ko da dai yana nan kamar yadda ya shige annabawanmu, kamar yadda Sheikh ya magana. Dole ne mu mutane masu abin ganga, dole ne ya shige mu, amma shi gyaran Allah. Allah gyara muna wayanga maganganu duka baki ɗaya, insha Allah.
Sheikh, ka ji maganan sarki.
Na ji maganan sarki.
A cikin zantuttukanka abu bakwai za ka ba mu, ka ba mu uku. Hudu ka ba mu.
Hudu.
A yi mana karin uku.
To.
Saboda cikin zancenka za mu yi zance.
Akramakumullah.
Allah ya kiyaye mu da hasada.
Amin, albarka.
So da yawa ina koyon karatu wajen mahaifina.
Na'am.
Mutum duka ya kamata ka ta barin wasilci na kwarai ga diyanka.
Na'am.
Ku yi kokari kai ka fara nuna haɗin kai game da diyanka. Cikin rayuwanka, ko mace ko namiji, ki kokarta, ku kokarta, kuna hada kan diyanku, kuna bar musu wasilci cewa wata rana ya waye gari ba ni duniya. Ku rika junanku.
Na'am.
Ko me zai zo tsakaninku, ku tuna cewa na taba barin muku wasilci irin haka. Ku yafe saboda ni. Domin inda zan koma ga Allah, an waye gari, la'alla abin da kuke ciki da ba daɗi, ni za a tada ni cikin kabari cewa duba abin da na bari baya. Ba abu mai kyau ba ne.
Na'am.
Kai ta musu wasilci, la'alla in wani bai doki ba, wani ya doki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Inda yau rayuwa ya kasance, dangi na batawa. Da wuya za ka shiga wasu gidajen ka ga cewa ana zaman lafiya.
Sosai, sosai.
Mafi yawancin lokaci, hasadan da kai magana shine Wani sa'ilin gado da aka bari, ni mai faɗi ban fita ciki ba, shi ma mai saurarin ba ya fita ciki ba. Ina damu da abin duniya? Duniya mai karewa ne.
Gaskiya ne.
Wai fa in kana hairan fa hairan ne, fa in kana shairan shairan ne. Allah ya muna mafi alhairi.
Amin dan manzon Allah.
Kan haka Ustaz, mu je na ukunka.
Na'am.
Na huɗu da kake kai.
Na'am. Na'am.
Za mu je na biyar, na shida, har na bakwai.
Masha Allah.
In ma ya kai 10, sa ga fili ga mai doki.
To, alhamdulillahi, muna ƙara marabtar baƙonmu mai martaba sarki.
Na'am.
Maganan nan na hasada, illolin shi yawa gare shi. Idan muka kalli wannan kisar ta Annabi Yusufa, wannan hasadar me ta jawo wa, wane mataki suka ɗauka don kasancewa illar hasada. Dalilin wannan hasadar suka kira mitin nasu su 10 duka. Daga cikin 'yan majalisar, wani daga cikinsu cewa uqtulu Yusufa, ku kashe shi. Kaga hasada tana iya sawa mai yin ta yi kisa. Awitrahuhu ardan, ko ku salwantar da shi, ko dai ba ku kashe shi ba, ku fidda shi daga gida ya je can wata duniya ya ɓata, kar a ƙara ganin shi har abada. Kaji illar hasada. Na ukun su mai dama dama, ra'ayi na uku, sai ce la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi, kar ku kashe shi, amma ku je ku samu tsohuwar rijiya ku saka shi. Me bambanci? To dan Allah yanzu idan ka lura, kabinan ne suka zauna za su tattauna, saboda hasada ta rufe su, ba mutum ɗaya da ya kawo labarin a ce shi, babu. Saboda haka duk shawarar mahassadi ko zai maka sassauci, sai dai maka sassauci a cikin bala'i, amma ba fidda ka ba. Shi yasa lokacin da suka saka Annabi Yusuf a rijiya, daman sun ce wa alqufi ga batul jubbi yaltaqidhu ba'du sayyara, matafiya kawai su tsince shi shikenan. Lokacin da suka jefa shi rijiya aka yi arashi, kuma wasu matafiya sun zo, da wani ya zira guga zai jawo ruwa, Annabi Yusuf ya riƙe gugan, da ya janyo ya fuddo shi, suna ganin ya fuddo shi da rai sai suka rugo, suka ce wannan bawan mu ne ya gudu, ashe da ya gudo rijiya ya fada. Sai wannan mai da ya fuddo shi a rijiya ya kalle shi ya ce kai yaro, bawan wannan ne kai, da gaske bawan su ne? Dan bai ga yayi kama da bawa ba. Sai ce da gaske bawan su ne? Annabi Yusuf ya shiru. Sai sake tambaye shi ce da gaske abin da suka faɗa kai bawa ne? Ka ji wani abu, ƴan uwan shi ne, amma da ke hasada ta shiga tsakani, sai shirin da ya tunani yayi, idan na ce musu a'a ni ba bawa ba ne, zai bar ni hannun ƴan uwana, ba zai tafi da ni ba. To fa idan tun da dama mitin ɗinsu na farko uqtulu Yusufa, a ba su kashe shi ba ne, sun canza shawara aka je wa alƙofi ga yabitul jubbi. To yanzu fa tun da wannan shirin bai yi ba, za su wuce next target, shine su kashe shi. Don haka da ya tunani kawai sai yarda shi kare ce shi bawa ne. Sai ce wannan matafi ya ce ni bawa ne, duk da malamai sun ce a nan tauriya yana nufin shi bawan Allah ne. Don haka sai ya yarda, ka ji illar hasada, saboda waɗannan 'yan uwan nashi suna mai hasada, sai yarda ya bi wanda bai ma san daga ina yake ba a duniya akan ya biyo 'yan uwan shi. So illar hasada tana da yawa. A kan in wuce wannan gabar, zan ba da shawara ga mai ciwon hasada, ga wani magani ya gwada sha. Wannan maganin al-Imam Ahmad ya ba da shi ga mai hasada, ya ce ala kulli man bata li hasidan atadri ala man asa'ata al-adab asa'ata ala Allah fi qismihi ka annaka lam tarda li ma wahab. Yace in kaga mutumin da yake mun hasada, kirawo shi ka bashi wani labari, ka tambaye shi, ka ce wai kai da kake ma wani hasada, ka san wa kuwa kake wa, ka san da wa kake jayayya ne? Yanzu misali sai aka ce Alhaji Baba Angola, wani yana nan yana hasadan ɗaukakar da Allah ya maka, don haka ya sa kanshi uku, ya rasa abin da yake mai daɗi. Hulan nan ma da ka karya ta ta yi kyau haka, kowa yana gani gwanin sha'awa, yana nan yanzu ta dame shi. Dariyan nan da mai martaba yayi yana tare da kai, yana ce ina ji kai yanzu har sarki yana mai dariya misali. Sai ce to kirawo shi ka ce wai kai ka san da kake wa Baba Angola hasada, ka san da wa kake ne? Sai ce to da Allah kake ba da shi ba. Dalili, Allah ne ya zo ya yi rabo, sai ce ni in zama haka.
Don haka idan ka ga bai dace in zama haka ba, ba da ni kake ba, dan ba ni ne na mai da kaina haka ba. Allah ne ya mai da ni haka, kenan waye bai iya rabo ba?
Allah.
To don haka mai hasada da ya fahimci cewa da Allah ne yake yi, ba da wanda yake wa hasada ba, sai ya auna, sai ya ga to ya ƙarfin shi da Allah, zai iya ja da Ubangiji?
Ina.
A to ya kamata ya bari. To wannan shine duk mai hasada ya ji cewa da Allah yake jayayya. In ya ga zai iya ci gaba da jayayya da Allah, shikenan ya je ya ci gaba da yi. In ya san ba zai iya ba, to ya bar hasada dan Allah. So tafasil nata yana da yawa, misalan suna da yawa, so saboda lokaci zan wuce nukɗa ta gaba. Dalili na biyar da yake kawo matsala a dangi shine annamimanci. Annamimanci.
Girman kai.
Ɗauka wato haɗa izgili. Annamimanci, haɗa izgili. Ka ɗauko labarin wannan na ƙarya ka je ka faɗa ma wancan dan ka ɓata tsakaninsu. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhul jannata namamun. Duk mutumin da sifar shi ce annamimanci, to bai shiga aljanna. Manzo Allah ya ce mafi sharrin al'umma su ne annamimai. Ya faɗi khiyaru ibadillah man idza ru'u dhukirallah. Mafi alkhairi a bayan Allah su ne da an gansu sai a tuna Allah. Sai ce amma mafi sharri a cikin bayan Allah, sai ya zana sufofin, za ga duka annamimi ne. Wa shiraru ibadillah almasha'una bin namima, almufarriquna bainal ahibba, albaghuna lil bura'i al'anata. Yace sharri a cikin dan al'umma gaba ɗaya mai sufa uku: masu yawo da annamimanci, aikin su kenan. Duk inda kaga sun zauna suna ba da labari na ɓata wani ne. Almasha'una bin namima. Sai ce aikinsu almufarriquna bainal ahibba. Shi annamimi in dai ya ga mutum biyu suna good time, to ba zai yi bacci ba sai ya ga ya raba su. Shine almufarriquna bainal ahibba. Dan haka annamimi a shirye yake ya raba ɗa da uban shi, ya raba miji da matarta, ya raba wa da ƙanan shi, ya raba masoyi da masoyin shi, ya raba oga a office da yaron shi, ya raba ɗan kasuwa da mai masa hidima, ya raba basarake da fadawan shi, ya raba malam da almajiran shi. Aikin mai hasada kenan, shi duk inda ya ga haɗuwa sai ya raba ta. To ba za su iya kaiwa ga wannan ba sai ya zama har ƙarya za su iya wani. Sai annabi ce albaguna lil bura'il anata. Idan suka tashi, mutum bai da laifin komai, sai su kirkiro laifin ƙarya su manna mai, sai su bata shi da shi. To annamimanci yana ɗaya daga cikin shi ma dalilai da suke ɓata dangi. Wannan sai je ɗauko labarin ɗan uwanka sai kawo maka da niyyar sai ya ɓata tsakaninku. Kai ma fa zai ɗau naka ne ya kai ma wancan. To hanyar da ake magance illar annamimanci hanyoyi ne kamar haka. Na farko, Alƙur'ani ya faɗa mana: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Na farko sai ce idan annamimi ya zo maka da labari, abu na farko da za ka yi, ka ɗauke shi duk yadda kake ganin darajar shi, ɗauke shi camak daga nan, ka ce ka maida shi sahun fasikai tukuna. Sunan shi fasiki. Ai wannan kowaye, dalili da na ce kowaye, yanzu a wannan zamanin akwai wani wanda ya kai darajar sahabin manzan Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu ko? To wanda Allah ya faɗa wannan kalmar sahabi ne ai. Ai akan wani sahabi ta sauka, amma Allah da sahabantaka shi da komai ce masa in ja'akum fasiqun. Ana so a koya mana na baya, in dai har sahabi zai yi wannan, Qur'ani ambaci aikin shi fasikanci, to kaga wani shi min babi aula. To na farko, duk wanda zai zo ya kawo maka annamimanci, ka fi duk wata kima, duk wata sufa ta daraja, tuɓe mar ita, fasiki sunan shi.
Kowane.
Ko shi ne limamin garinku, fasiki ne in dai zai annamimanci. Haka Qur'ani ya kira shi, in ja'akum fasiqun binaba'in. So tun da ka cire masa wata riga ta kariya, riga ta kima, riga ta mutunci, ka jefa shi gefe, baya tare da kai yanzu, ka mai da shi layin fasikai ko? To mataki na biyu, fatabayyanu.
Ka bayyanar da shi.
Ka nemi bahasi akan abin da ya faɗa. Fatabayyanu, ka bi diddigi, kar ka ɗau mataki. Abin da ake nufi fatabayyanu, sai ya zo ya ce wane yana shirin zai cutar da kai a abu kaza, wani labari dai haka wanda zai taɓa zuciyanka. To kar ka fara ɗaukan mataki, ka fara bincike da gaske yana wannan shirin ko baya yi.
Fatabayyanu, wata ƙira'a suna karanta fatathabbatu, ku nemi tabbatuwar abin da aka faɗa muku a labarin. Amma kaga wannan ayar ita ce da wannan sura ita ce da ta yi gaba, sai ta faɗa mana wata sifa wadda a cikin fatabayyanu ɗin ta fassara mana wani abu. Kar binciken ya bayi zuwa ga gano illa, dan ya zama tajsisi. Ya lazina amanu, yana cewa wala tajassasu, wala tajassasu. Ya lazina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala tulmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bi'sa ismul fusuqu ba'da al-iman wa bi'sa ismul fusuqu ba'da wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya lazina amanu ijtanibu kathiran min az-zanni inna ba'd az-zanni ithmun wala tajassasu. Duk labarin da a cikin shi in ka bincika zaka gano illa, addini ya hana. Don haka fata bayyanu, ku yi bincike, amma kar ku yarda ku yi binciken da zai kai zuwa ga tajsisi, ku gano wata illa, kar ku yi. Addini ya hana. So mataki na biyu kenan. Mataki na uku, ka ji a ranka wane da ya zo ya ce min wane ya zage ni, ya ɓata wani a kunne na, to tun da halin shi ne, duk abin da na faɗa zai ɗauka har ya ƙara da abin da ban faɗa bai je ya faɗa ma wani kuma. Don haka sai ka ɗauki wannan mutumin a matsayin mutumin banza kawai. To ina kira ga 'yan uwa da dangi, wannan kuma kiran ba wai dole sai dangi ba akan matsalar da muke magana, muna magana a family. To amma wannan za ta haɗe malami ne, basarake ne, attajiri ne, wani ofisa ne, mahaifi ne, ɗa ne, aboki ne, mata ce, miji ne. Kar ku yadda da annamimi. Duk wanda zai zo a bayan idon ka ya ce wani ya zage ka, to ka ji wancan da ya zage ka ya fi kima akan wannan da ya faɗa ma. Ka ji a ranka haka. Dalili, wane da ya zage ka a bayan idon ka yana jin kunya ka, yana jin nauyin ka, shi ya sanya ba zai iya zagin ka a gaban ka ba. Kana da daraja idan shi, ba zai iya zagin ka a gaban ka, shi yasa ya zage ka a bayan idon ka ko. To shi wannan sai yake ce, a wanan ne ba za ka iya zagin ni, bari in je in zagan maka shi. Sai ya zo ce an zage ka. Wa ya zage ka yanzu?
Shi ya zage.
To kaga kuma dan ba kenan wancan ma ya fi ganin darajar ka da ya kasa zagin ka a gaban ka sai wannan. So annamimi haka, ka ɗauki annamimi ka bai da shi ƙarshen baya. Akwai abin da wasu suke yi da za mu iya mu gwada. Duk lokacin da wani annamimi ya zo ce maka wane ya ce kaza, yanzu zamani ne na waya. Wani mutum ya taɓa yin haka, babban mutum ne, ba zan kama sunan shi ba. Wani ya zo ya same shi ya ce masa wane da wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kawai sai ya kira wani cikin yaran shi ce, kira mun lambar wane. Sai aka kira wannan ɗin yana zaune, sai sa handsfree, ya ce ga wane nan yanzu nan ya zo ya ce min ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Sai ba shi waya, sai ce maimaita, ko ba haka ka faɗa min ba? Sai kama dabur dabur kuma yana so canza maganar. Sai ya kashe, ce to kai mutum banza ne, sai kore shi. To yana nufin da za mu iya dan mu kunyata waɗannan mutanen su tozarta yadda Ƙur'ani ya kira su fasikai, su ma su ji cewa kaskantattu ne. Duk wanda ya kama annabiwanci turke shi a nan take. To ko dai baka turke shi ba, kar ka ɗauki abin da ya faɗa. Wannan illar tana daga cikin illolin da ake bi ana fasa tsakanin dangi, musamman idan Allah ya sanya kila a cikin familin kowa ya kama wata harka wadda a ɓangaren shi yana samun ci gaban rayuwa. To za ka ga haka an zo ana ai wane dan yunkurin ma da kake so yake sai ya ga ya danne ka, wane ai kaza. To sai an kiyaye wannan ƙwarai. Dalili na biyar kenan. Dalili na shidda, babba ya zama baya tausayin na ƙasa, shi ma yana kawo illa a cikin family. Wannan babban yana iya yiwa babba na hissi ko na ma'ana. In na ce babba na hissi a shekaru, shine babba a gida, baya tausayin ƙannen shi. Ko kuma babba a daraja, ta iya shine ɗan ƙaramin cikinsu, amma Allah ya hore masa abin duniya, ‘yan uwan shi suna cikin talauci, ya ƙi tausaya musu, don me ba za su ƙi shi ba? To fa wannan ƙiyayyar za ta shiga har dangi, har 'ya'ya da jikoki. So mataki na magance wannan shine duk lokacin da Allah ya baka wani daraja a cikin family, ka kalli waɗanda suke ƙasar wannan darajar, ka janyo su, ka rungume su, ku yi tare. Abinda ba sa iyawa kai kana iya yi musu, kai musu. To wannan shi ma yana daga cikin Illoli babba ya ji baya tausayawa na ƙasa a cikin family. Na bakwai na ƙarshe shine ƙarami ya ƙi girmama babba. Shi ma wannan ƙaramin na hissi ko na ma'ana. Ƙarami ne shi a shekaru ya rena babban shi, ko kuma a'a, ba ya da wadata mai yawa, amma ga ɗan uwan shi Allah ya buɗa masa, sai ce shi ɗin banza, me zan yi da arzikin wani, arzikin wani me? To shi ma wannan yana haifar da matsala. So waɗannan dalilan suna da yawa, amma dai in muka kalli waɗannan guda bakwai ɗin, muka iya magance wannan matsalolin guda bakwai, to za mu samar da family mai wani irin haɗin kan da za a yi mamaki. Akwai nukɗa ta ƙarshe da nake so zan magana a kai. Wasu lokuta akan maganan 'ya'ya da iyaye ɗin nan da na yi, irin nuna bambanci, 'ya'yan suna bambanta. Akwai wanda yana wa uba biyayya, akwai wanda baya wa uban shi biyayya. Kaga dole a irin wannan gabar ya zama soyayya da kulacin ya sha bambanto. Amma ko a haka malamai da yawa abin da suka kalla suka ce duk wani dalili da zaka ɗauka ka ce dan shi zaka fifita ɗanka, to zaka iske ko da kana da gaskiya, kana da mubarrir, to amma dai sai ya haifar da wannan illar. Ai yanzu abin da muke kallo yanzu, ya za a haɗa kan al'ummar, ba ya za a saka wa kowa da laifin da ya ba. In dai maganan haɗuwar al'umma ake buƙata, to har wanda ba na kirkin ba kar a kyamace shi da rashin kirkin shi, dan da an kyamace shi wannan barakar sai ta samu. Shi yadda ake yi, wannan da ya kyautata fiye da wancan, dole zuciya za ta fi son shi. To amma kuma kar ya hana wancan ɗin a ƙi masa adalci, kuma a yi ƙoƙarin ɓoye wannan soyayyar, kar a bayyana ta. A yi ƙoƙari, saboda bayyanawar sai ya haifar da barakar. Ƙarshe ka bar su, ai akwai haƙƙin da Allah baya bari sai an je lahira. Haƙƙi guda biyu, shi tun duniya sai an anshi result, amma fa ɗan ƙaramin sakamako ne, flashing ne kawai, babban sai an je lahira. Shine haƙƙin auratayya da haƙƙin haihuwa. Duk ɗan da bai bi iyayen shi ba, to in ka ga ba a tozarta shi ba, to bai haihu ba ne, ya mutu bai haihu ba. Amma duk ɗan da bai bi iyayen shi ba, to ya kuskure ya haihu, in duk malaman duniya zai ba 'ya'yansu ba su tarbiyya, sai sun cutar da shi, shi ma ƙa'ida ne. Sai haƙƙin auratayya. Duk mutumin da ya zauna da mace ya cuce ta, sai Allah ya saka mata tun duniya. Ko matar da ta zauna da mijinta ta cuce shi, sai Allah ya saka mata tun duniya kan aje lahira a shi wannan haƙƙin. Su wannan haƙoƙin guda biyu Allah baya bari sai an je lahira yake, tun duniya yake ba da sakamako don ya zama izina ga na baya. To saboda haka idan haka ne, wannan ɗan da ya biyayya ka bar shi, Allah zai saka masa a cikin nashi 'ya'yan. 'Ya'yan shi za su taso su gatanta shi fiye da abin da ya maka. Shi kuma wannan da ya cutar da kai, baya maka biyayya, lallaɓa shi. Ba kai zaka saka wa kanka ba, ka yi fata kawai Allah ya sa ya aure ya haihu, shikenan. Waɗanda za su rama maka suna nan ƙasa, kowaye shi sai sun rama maka. Su wannan dai su ne abin da nake gani, saboda lokaci bai kamata in cinye lokacin ba.
Ai za zantuttuka da kai muna misali yau, kamar yadda kai zance game da batun mai kai kawo. Yau wasu suna yin haka har a ba su tikitin haji.
La haula wala quwwata illa billahi. Su yi annamimanci a musu sakayya.
Wallahi. Eh. Ka san mutum akwai waɗanda kowane lokaci suna son su ji an kawo musu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am na'am
Ba su bincike. Misali yanzu shi yanzu in ce maka, malam, ai sarki kaza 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 kaza, shi kaga bai bincika gaba dai, shi kaga ya doki sarki ya ajiye shi kan wani kujera. Dama ba yana son sarki tsakanin shi da Allah ba.
Na'am na'am.
Shi wannan kuma ya zo ya karu kan shi. So shi wani malami ya zance ce yanzu zamanin ga in kana son ka je haji cikin gaggawa, shi ka iya neman.
La haula wala Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma ta lalace.
Ta lalace.
La haula wala quwwata illa billah.
Sa'an nan hawaye gari malam har wa yau. Maganinka na ƙarshe game da batun wurin abin da ka shuka shine za ka girbe shi. Shine yau malam, Tsakanin ma'aurata biyu, mace da namiji, kowa ya yi cuta. In mace nan ta yi cuta, ta kama hanya ta ce neman sabon aure. In cuta ta bari nan, malam, da ta shiga cikin bakin cuta ne.
Fiye da waccan kuwa.
Fiye ga wancan.
Sosai, sosai.
Haka namijin ma in ya walakantar da mace ne, ya shiga hanya, ya je dai doko wani, shi ya ce da na sani, da na maintain wanda na saki.
Haka, haka.
Wannan magana mutane ba su mai da hankalinsu su lura da shi. Inda sun lura da shi, abin da ka faɗin ga abu ne da yake yana gudana.
Sosai, sosai.
Sai dai ka sani, ka ki sani. Kan haka har yanzu, malam, abin ga yana faruwa cikin gidaje. Kuma nan Gana akwai karin magana da ake cewa ana fada shin ba babba ne. Abu na faruwa irin haka. Babba zai yi kira ma saboda a yi gyara, ba za a ji maganan shi ba. Wani lokacin iyaye sun rasu, sun bar baya, shi diya a dasa gaba. Malam, inda iyayen nan suka te, kuma za ku je wata rana.
Sosai.
Yau yana da kyau ba ku tunawa cewa ba iyayenmu duniya, bari mu haɗa kai. Gaban ga da muke yi, in an tada iyayenmu cikin kabari, aka ce ku duba baya da kuka bari, wa ke son ya bar baya da kura?
Babu, babu.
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 So shi Allah ya shiryar da mu.
Amin, amin.
Sarki, gabanin mu buɗe wayan telefon, ka ji zantuttuka mai kayatarwar gaske. Yau da mun samu mu duka ma ba mu da magana. Domin zantuttukan malam yana cikin kowane gida, kowane dangi. Malam, ba Gana kawai ba, har da wajen Gana.
Gaskiya.
Amma mu namu da muke ciki da muke gani, malam, yana da ban kazanta.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wani labari da za ka samu cikin dangi, shi ka ce, "Ya subhanallah, na wani na da gwamma kan na wani dangi." Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah kawo mana sauƙi.
Sarki, ka ji zantuttukan malam.
Kadan zan iya cika kan maganan da malam ya yi, saboda kamar yadda na faɗi farko, malam ya yi magana duka. Ina zaune nan ga jikina ya yi sanyi ne, saboda abu ne da yake yana faruwa, abu ne da yake yana nan. Kan batun kiyayya, ba yanda za ka yi makiyinka ya so ka, ko me ka mai, bai son ka. Kamar yadda ya kare ya kuma yi bayani, yau ina jin matattakinmu da mu mazan da muke zamantakewa da iyalinmu duka baki ɗaya, batun cuta da ya yi, zan kara wani magana kadan kai. Shine, so da yawa za ka samu ka hayyafa mata kamar uku, namiji biyu, ko ka haifi biyu ko uku. She wurin kula da yaran nan, kaga kaman an sake ma mutum guda, ida namijin ne da yawanci nake gani ya sake ma na macen. Ya zo ya kai wani lokaci kaga kaman yariya mace tana zuwa school, ba san irin yanda take yi ma take zuwa school ba. Iyayen nan kaga kaman aiki ya bata, amma still yariyar nan tana zuwa school. Ya take yi ta biya school fees? Ba sani ba. Ya take yi ta bibiya wasu ababen da take abin ganga da shi? Ba sani ba. Amma in phone ya fito yau, 24,000 Ghana, ita ne farko da za ta yi ta sai. Ina ta samu wayan nan duka? Ba sani ba. She ta tashi ta zo tana graduation. Ranan graduation, ranan Alhaji zai buga babban fatakari. Ya soma invite mutane, ya zo ya yi graduation diyan shi. Ala kulli halin mata biyu ne yake da shi. Wayan can kuma ba wai mai shi ya te ba ne. Wangan ga shi ga wani hanya ta bi ta iya ta je wannan. Kaga wayan can can ga za a duba kamar ai kuɗin da yake samun nan ba mu yake ba ba, amma ba su sani kuma kamar ba wai ma yana sa hannu ne cikin abin da ake yin nan gaba. To wayan nan ababa shi kaga ya kuma generate batun kiyayya, hasada da menene ga da muka doko tun farko har yau, kulli yaumi har yau da muke cikin ga ababan. In muka ce za mu faɗi, mun kai gobe, jibi, gata ba mu kare ba, yana da yawa.
Iyayenmu da ke kallon mu daidai wannan lokaci, zantuttuka da dama malam ya yi. In da ma ba don malam zai wuce ma mu ce gobe ba, da mun komo da shirin ga. Duk da wannan mun komo.
Domin kuwa yau wanga abu yana faruwa cikin gidaje. Wasu iyayen ba su mutu ba suka fara gani har suka koma ga Allah. Wasu iyayen bayansu ne abu haka ke gudana. Ba ku tausayawa cewa abin da kuke ciki na ba na kirkin nan ba, na gaba da fada da junanku, inda za a tada iyayenku kuwa za a tada su, su duba baya da suka bari da kura. Kuma wata rana in kun kwan babu, ya yi muku daɗi a tada ku cewa kuma ga diyanku irin halin da suke ciki. Ba wanda dai duba ma saboda Allah ya ce na raga saboda Allah. A'a, na raga saboda mahaifinmu ya taɓa yi muna nasiha cewa mu yi haɗin kai. A'a, na bari ma saboda Allah. Bayin haka malam, inda rayuwa ya kai yau, malam, gidaje na batawa, dangi na batawa. Malam, ya waye gari yau, wallahi zariya guda, uwa ɗaya uba ɗaya, ba ma yan uba kawai ba ko yan uwa ba, uwa ɗaya uba ɗaya, malam, suna cin junansu ne. Ya fara kansu zuwa diya, zuwa jikoki, ya kai kan tabakunni.
Haka.
Ya subhana, ina za mu da duniya?
Lalle.
Shekaru nawa za mu yi a ban kasa? Kan haka malam, bari mu yi da waɗanda kuma ke kallon mu.
Na'am, na'am.
Watakila suna da wani tambayoyi ko abin kari kan zantuttuka da muka yi. Kan haka duk waɗanda ke kallon mu, malam dai shigowan shi na nan gaskiya na biyu kenan. Sheikh Munir Adam Koza, wanda yake ya fito Katsina. Ina matukan farin ciki, ina murna da yake na taba zuwa Katsina a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Dantata.
Allahu akbar.
Lokacin da ya buɗe gidan shi daga Katsina, ya gayyace ni na zo Katsina.
Na'am. Allahu Alhamdulillah.
Da ni aka yi buɗe wannan gida. Kan haka malam, na san garin
Lallai. Ka san garin. Masha Allah.
Za mu je Sabon Zango. Waɗanda ke Najeriya kuma za su kira mu +233 200 11 0000. Salamu alaikum, Hamda daga Sabon Zango.
Alhaji Baba.
Na'am, bismillah.
Ina kira daga Sabon Zango, sunana Hamza. Hamza.
Hamza.
Malam ne.
To, bismillah.
Na kira yi ma malam gaisuwa ne.
Musamman kuwa, mu ma mun gode ƙwarai.
Masha Allah, masha Allah, Malam Hamza.
Na kira yi da malam gaisuwa ne.
Alhamdulillah. Allah ya saka, Malam Hamza. Muna godiya, Malam Hamza. Allah ya sa alkhairi. Alhamdulillah.
To, mun gode ƙwarai, gaisuwa ne malam ya kira ya maka.
Masha Allah.
Ai ya taimaka mana kuma ya doka mana wani nauyi.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, akramakallah.
Salamu alaikum, Najeriya. Salamu alaikum. Muna son kowa ya yi ƙoƙari ya kira. Yau zancenmu yana da muhimmanci, kuma muna matukan farin ciki da samun malam cikin gida. Koyaushe malam ya zo Gana, bakon Gaskiya TV.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaiki salam. Najeriya, daga wani wuri kike kiran mu?
Firdausu Muhammad daga Kano, Najeriya.
To, bismillah.
Alhaji Fafa.
Na'am.
Ina gaishe ka, Allah ya saka ma da alkhairi.
Tare da ke.
Wallahi mun ji daɗi sosai da malam ya ƙara dawowa.
Na'am.
Mun gode ma, Allah ya saka da alkhairi. Sheikh.
Amin.
Malama Firdausi.
Ina gaishe ka, Sheikh.
Masha Allah, sannan ku dai, muna godiya.
Na'am. Ina gaishe ka.
Muna godiya, Allah ya sa Allahu akbar, Allah ya sa alkhairi.
Almajirarka ce. Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, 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 muna godiya.
Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya kawo ka gida lafiya.
Amin, amin, muna godiya ƙwarai.
Sheikh, ka ringa mana Hausa, amma dai gaskiya ta Najeriya gaba ɗaya, ba irin taku ba ta Katsinawa ba, ko ba iya Katsinawa ne suke jin shirin ba.
To ai ka san Hausar, babbar Hausa a Najeriya ita Daura ce.
A'a. Ta Kano ce gaba.
A'a, Malama Firdausi, babbar Hausa dai a Najeriya ta Daura ce.
Ko malam, ta Daura ce.
Ta Daura ce ba.
Ba ta Kano ba ne.
A, ba ta Kano ba ce.
Wai ba ta Kano ba ne.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai.
Masha Allah.
Wallahi.
Allah ya daɗe da ran sarki.
Amin.
Allah ya daɗe da ran sarki.
Masha Allah.
Last week sarki ya ci mana time sosai, yau ma ya ƙara ci mana, amma dai tunda sarki ne ba za mu ce komai ba. Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin. Godiya muke.
Masha Allah.
Alhaji Fafa, da Allah fage, a bayan kamara ina so na yi magana wadda bata shafi wannan maudu'in ba, amma dai tana da ɗan amfani da Allah ina so bayan kamara.
in kin kira, In kin kira za su baki namba na, sai ki kira ni insha Allah.
Ok, to na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Godiya muke, Allah ya saka miki da alheri. Hey, mutanen Kano, muna muku barka da warhaka. Saboda Alhaji Aminu Dogo, duk inda yake, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin, amin.
Saboda mutumin kirki ne. Za ku iya ku kira mu, 'yan Ghana da wajen Ghana duka mun ba ku dama ku kira. Malam dai muna kara mishi godiya sosai.
Alhamdulillah.
Wasu malumman samun su kan yi wuya irin fage irin haka. Har wa yau malam za mu koma Najeriya.
To, masha
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, mai gida, daga wani jiha kake kiran mu?
Kana magana daga Katsina ne, Abubakar Ɗandume.
To, a takbir.
Allahu akbar.
Garin malam, bismillah.
Ɗandume, jihar Katsina.
Masha Allah.
Na mai da Katsina.
Bismillah. Muna saurarin ka.
To alhamdulillah, gaskiya malam ina nan ina kallon malami na ne, ɗan halaran mu ne, ina matuƙar farin ciki da shi, ina jin daɗi.
Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
An za
Wannan maudu'i da ake gaskiya alhamdulillah mun yi farin ciki, a ci gaba da faɗakar da mutane daga dukkanin abin da ya kamata a faɗi musu a faɗi musu.
Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Allah ya
Sannan ina ma sarki ban gajiya, sannan kuma a yi mana addu'a mu ma Allah ya kawo mu ƙasar Ghana.
Amin, amin.
Amin, amin, akramakumullah.
Na ga mutan Najeriya za su ƙwace kiran. In kun yi wasa, malam ba zai dawo ba. Mun riƙe malam Ghana. Za ku iya ku kira mu, mu doki mutum biyu. Akwai lokaci ma da mu doki mutum biyu zuwa uku. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Har wa yau Najeriya, daga wani jiha kake kiran mu?
Ina kira ne daga nan jihar Yobe.
Yobe, to bismillah.
Yobe, Yobe, Potiskum.
Bismillah.
Ina wa malam barka.
Alhamdulillah, akramakallah.
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin summa amin.
Amin, amin.
Allah ya dawo mana da shi gida lafiya.
Amin summa amin.
Amin, amin.
Ku kuma su Alhaji Fafa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, tare da ku duka da ke kallon mu kuke ba mu shawara kuma.
Ina yi wa sarki gaisuwa na ban girma, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Amin, amin.
Allah ya ɗaukaka tashar nan naku ta Gaskiya TV.
Amin, amin.
Amin, amin.
Mun ji daɗin wannan maudu'in, mun ji daɗinsa, mun ji daɗinsa, mun yi farin ciki tun ɗazu muna saurare.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi. Abin da za mu ce dai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin, amin, akramakumullah. Amin, akramakallah.
Sai da safe.
To, masha Allah.
Godiya muke, Allah ya saka da alheri. Wai yaba kyauta shine tukuici, malam dai muke ma fata na gari. Za mu je Côte d'Ivoire. Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Na'am, Malam Abubakar daga Côte d'Ivoire, bismillah.
Salam. To, muna
Na'am.
muku gaisuwa.
Muna
Salamu alaikum, Haji Papa Angola.
Na'am.
Muna ma malam gaisuwa wadda take mai daraja saboda irin maudu'in da ya kawo, maudu'i ne da ke gudana a wannan zamani yanzu.
Na'am.
Saboda mu ma nan ƙasar Cote d'Ivoire muna ganin wasu abubuwa irin abin da ya faɗi na rashin girmama iyaye. Mafi yawa da yawa ba su girmama iyayensu akan abin da malam ya faɗi. To shi yasa jin abin da ya faɗin nan mun gani musamman yaranmu da su ake haifuwa nan tsakanin 'yan Ghana da 'yan Nijar da wasu 'yan Najeriya sun ɗauki wani ɗabi'o'i irin na wannan ƙasa ta ya zama ba su girmama iyayensu.
Na'am.
To amma da ikon Allah Albarkacin su Papa Angola, ina gani ya san ni sosai. To muka zo muka buɗe wani makaranta nan na Nura Usmaniya.
Na'am, Malam Abubakar daga Fadama kenan.
Samu dai muna tarbiyyantar da yara kan irin wannan shiri. Na'am, Haji Papa.
Na'am.
To shi yasa muka samu muna tarbiyyantar da yara kan irin wannan. Amma da muka ji wanga topic ya yi muna daɗi ƙwarai, saboda in iyayen suka ji, wallahi mun gode ma malam, in iyayen suka ji suna ƙara ƙarfi da cewa za su kawo 'ya'yansu cikin makarantun da muke.
Na'am.
Saboda shi Allah ya yi ma malam yawancin rai, Allah ya ƙara mishi. Kuma ina gani da muka zo maulidi mun sadu, zai je ya yi wani majalisi daga nan gidan malam, to Allah ya sa ruwa ba su bari ya aka yi wannan majalisi ba.
Allah sarki, Allah sarki.
Amma na ƙaru da majalisin shi sosai yau, kuma 'yan uwa na zaune suna kallon shi. Allah ya kawo mana shi wata rana tare da Papa Angola cikin ƙasar Cote
Amin summa amin.
Allah ya yadda,
Allah ya kawo mu. Malam Abubakar da yake ya karantar daga makarantar National Chief Imam.
Allah ya yadda. Allahu akbar.
Daga nan Fadama ya buɗe makaranta Cote d'Ivoire. Allah ya saka mishi da. Za mu koma har wa yau Nigeria. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na'am. Na'am, bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah, muna saurarin ka.
Assalamu alaikum.
Mahmud, mu doki wani kuma kan layi, hankuri saboda lokaci. Tare da mu cikin gida shugaba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Ali Muhammad.
Na'am, daga ina?
Daga Najeriya.
Najeriya wani jiya kuma?
Sunana Ali Muhammad daga Najeriya.
Jiyan da ka fito Najeriya kake kiran mu?
Daga
To bismillah.
Daga Najeriya.
Bismillah.
Jihar Kano.
To bismillah.
Ina wa malam fatan alkhairi.
Masha Allah.
Kuma da Allah malam, ina ɗan so akwai ɗan wani abu da nake so na tambaya a kai. Shi ne malam, kamar iyaye mata.
Na'am.
Idan ɗa yana da iko haka.
Na'am.
To sai ka ga in ya zo, in shi ɗan ya zo mai ikon, ko da babban
Na'am. Ya yanke ne? Allah sarki.
Ya yanke.
Zai yi tambaya kuma kila ta zama muhimmiya ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Zai tambaya mai kyau kuwa. Mahmud, ku doki last call, watakila zai gana. Za mu koma Niger. Salamu alaikum.
Na'am.
To bismillah, daga Niger ko?
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya?
Alhamdulillah.
To bismillah.
Amin alaikum salam.
Bismillah.
Daga Niger malam, muna gaida malam, muna gaida malam.
Masha Allah. Masha Allah.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A gaida mana, a gaida mana malam.
To sosai kuwa malam ya ji.
Alhamdulillah.
Niger kenan muka samu kira. To ba za mu iya dokan wani kuma ba. Da yake malam, na ga wani bawan Allah ya doko magana cewa a waye gari ta huskar iyayenmu. La'alla wani ne cikin diya ya Allah ya sauwake mishi da arziki. Sai ka ga waton shawaran shi ma misali ya zo fuska daban-daban. Watakila abin da ya faɗi shine wanda yake a waye gari za a yi aiki da shi. Shi kuma sai ka ga a waye gari ba mai kulawa ba ne da 'yan wayen shi. Wani sa'ilin yakan jawo kiyayya kuma. Ko dai malam ba haka ba?
Haka ne. Idan aka lura, wannan yana komawa cikin dalili na farko da na fara akan shi. Na yi tarkizi akan mahaifi saboda wasu dalilai, amma hatta mahaifiya, duk dai a cikin iyaye wani zai fifita wani ɗa akan sauran 'ya'yan. Bigaddin nazar, kamar maganan da muka yi na cewa ɗaya ya fi biyayya, to shi mushkilar inda muke kallanta, ya kamata mu kalli mushkilar ta maganar rabuwa da haɗuwa kawai, ba ta maganan biyayya ko rashin biyayya ba. Wannan maganan biyayya ko rashin biyayya wani abu ne da Allah zai yi sakayya a kai. Amma dai in dai ana so haɗuwar, yanzu misali mu kalli wannan a aikace a addini. Yau idan mutum ya mutu, duk 'ya'yan da ya haifa za a ba da gado da mai mai biyayya Kaddara a cikinsu akwai wanda ya taɓa marin shi ma, addini ya ce kar a bashi gado? Ce a raba a ba kowa. Kuma wannan mai biyayyar kar nashi su fi na mara biyayya. Kaga idan ka lura, idan aka zo a irin wannan fuskar ta haɗaka, to ana buƙatar ba maganan biyayya ko rashin biyayya, mai kuɗi ko talaka, in dai ana so kar a samu wannan rabuwar, to kawai a yi mu'amala da kowa daidai gwargwado. Wancan maganan wani ya yi biyayya, wannan wani abu ne daban, Allah zai bashi lada.
Wannan magana Allah ne.
Tunda ba magana ba ne muke akan aikin lada da aikin zunubi, aikin shiga wuta da aikin shiga aljanna, ba shi muke magana ba. Wannan muna maganan haɗuwa. Ka kaddara wannan familin ko da a cikin su wani musulmi wani kirista ne, ba kanan ya za a yi su haɗu dai kar gaba ta shiga da ƙiyayyar da za ta yi jijiyoyi har ɗiya da jikoki su gada, shi muke magana akai. So in dai ku haka ne, ko yaya ɗan yake, to wancan ma kar a mai da shi gefe, dan gudun kar idan ya balle fa wasu za su balle tare da shi, shikenan gida ya rabu.
Kuma so da yawa malam, yau ka gani baka ga gobe ba. Wani sa'ilin wanda ka ce ba kowa ba ne, gobe shi zai zama wani abu.
Shi zai zama wani abu sosai sosai.
Ko ba gane ba?
Sosai.
So shi maganin ga ƙarfin shi yana wajen iyaye.
Sosai sosai.
Iyaye su sake zaman su da diya da suke haifuwa. Wani sa'ilin su ke kawo kiyayya cikin diyan da suka haifa.
Sosai. Sosai sosai.
Mafi yawanci iyaye, wallahi tallahi, yanda suke zama da diyansu, in mun ce iyayenmu da mazanmu akan samu haka, da matan ma akan samu haka.
Da matan. Sosai.
Balle ma in aurayya ya zama ɗaya, biyu, uku, fudu, wallahi malam, irin haka yakan shigo ciki.
Sosai.
Sai ka ga wasu iyaye suna cusa da diyansu wasu santuttuka. Malam, zancen zika bakwai da kayin duka abu ne da yake shine dalilan wanga abu.
Sosai sosai.
Su ne dalilai.
Sosai.
Ko dai sarki, me ka gani?
Haka nan ne. Maganan dai shi nake faɗi, malam ya riga ya kunsa bayanin duka, ya sa cikin gongo guda ya ajiye. Kowane magana za mu yi nan duka malam ya riga ya yi shi. Amma ina da wani magana kadan da zan yi ma matashi yau da muke tasowa, ban fidda kaina ciki ba. Su bari mu yi biyayya sosai ma na gabanmu. Malamanmu ga da suke gabanmu ga, mu girmama su, mu mutunta su, mu daraja su. Sarakanmu da yan gabanmu duka baki ɗaya. Saboda yau in ka duba matashi duka, da ni da nake zaune ga da kowane ne, ba mu girmama na gabanmu nan da kyau yanda ya kamata. Shi sa magana kadan zan yi, mu kaskatar da kanmu, don sabida abin da ka shuka shi no za ka kante. Shi sa na roki matasanmu duka baki ɗaya, mu sa wannan cikin kanmu, na gabanka na gabanka ne, ba yanda za ka yi. In ka fi shi kuɗi ne, ka fi shi menene, ya kamata ka ba shi girma yanda ya kamata, ka kaskatar da kanka ka ba shi. Na ga tafiya ya yi kyau insha Allah.
Malam, ka ji zance da ya yi, wai su ko mu mu ce mu matasan yau, wajibi ne matashi wanda yake da ladabi da girmama na gaban shi, 'yan baya dole su ma su yi mishi haka.
Na'am.
Matashi wanda aka waye gari ko matashiya mace, in ba ki da girmamawa da na gabanki, ke ma 'yan bayanki ma ba za su girmama ki ba.
Haka.
Saboda haka zancen shi kenan. Malam, menene zancen ka yake lokaci na halaran mu?
So abin da sarki ya faɗa ne. Kaga wannan biyayyar tana haɗa komai. Shi ne maganan da na yi cikin dalilai cewa biyayya na ƙasa ya bi na gaba da shi. Wannan gabar, kamar da na faɗa, ko na shekaru ne ko na wata baiwa ce da Allah ya ba wannan ɗan uwan naka ya dai shiga gabanka, to ka bi shi. Rashin biyayya yana haifar da abubuwan duk da muke tattaunawa na matsaloli da kuma ci baya a cikin al'umma. So lallai kiran da sarki ya yi, musamman a cikin wannan zamanin da muke ciki, akwai buƙatar lallai matasa, shi ma kanshi wannan wani maudu'i ne wanda Gaskiya TV ya kamata su kira irin su sarki a tattauna shi akan maganan taɓarɓarewar biyayya ga na gaba akan matasa. Yanzu kowa yana ganin shi ma wuyan shi ya isa yanka kawai.
No.
Kowa yana ganin kamar ma har yanzu an fara maida inda a cikin matasa za a ga wani wanda duk inda akwai wani, wannan zan faɗi a kaina ya faru. Ina da wani aboki lokacin da muke tasowa da yarinta haka da samartaka, sai ce wallahi shi ba zai ƙara yawo da ni ba, ba zai ƙara irin in zan yi tafiya mu tafi tare ba. Na ce ko saboda me? Ce saboda kai na da matsala, duk inda muka haɗu da wani babban mutum kawai sai ka duka ka gaida shi. Wallahi azim haka ya faɗa min. So kaga yanzu matasa suna ganin kamar wanda zai iya girmama manya shi bai ma waye ba ne. Alaman wayewa kawai ka mai da kowa duk ɗaya ne. So wannan babbar illa ce da ita ma ya kamata lalle tattauna ta, saboda ita ma magana ce mai faɗi ƙwarai.
Insha Allah, sabon mako da yardan Allah za mu yi cika maka alkawari.
To, alhamdulillah.
Ko ma kana gida, za mu yi maka waya, kai ma ka contribute.
To, insha Allah, insha Allah, insha Allah. To, alhamdulillah.
Jama'a, wai laifin daɗi karewa. Batun matasa mu girmama na gabanmu, ba maza kawai ba. Ku yaran matanmu na yau, naku ma ya fi na mazan. Rashin girmamawanku wajen aurayyanku, ba ku girmama mazajenku, iyayen ma ba ku girmama su, ubanni ma ba ku girmama su, balle ma wanda ba ku yi dangi da su ba, su ma haka ma ba ku girmama su. Alhalin kuwa wajen girma ba shi na jikinka za ka girmama ba, ka girmama kowa. Wasu girma da suke ba na gabansu ya ba su arziki. Wasu aurayyan da suka yi, wallahi malam, girmamawa ya ba su. Mahaifinmu ya gaya mana, kuma kowane lokaci yana gaya mana, ya ce ya yi aure gida uku, kowane gida babban gida ne. Daga uwanmu da waɗanda yake ya aura duka, wai ba wanda yake shi ne ya nemi, saboda girmamawan shi ake bashi wayannan mata. Saboda haka yana kiranmu, haka mu ma muke kiran 'yan wayenmu, don Allah, don Annabi. Girmamawa, ka girmama na gabanka bai komowa da kai kasa. Lokacin da kake girmamawa, sai Allah kuma na cira ka. Rashin girmamawa ganin kai ne gare ka, da ka kaskantar da kanka ne. Saboda haka wai in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Godiya na musamman zuwa ga malam da yake mun ɗauko shi ya amsa kiranmu, Allah ya saka mishi da alheri. Sa'an nan har wa yau, Hajiya Riskatu tare da mijinta Vonda Boy, wato godiya muke muku. Su ma sun ce a yi da dukkan jama'a da suka zo wajen maulidin su jiya, har da tsofin shugaban ƙasarmu John Dramani Mahama da ya zo wajen taro, da kuma National Chief Imam, da baki da suka fito Nigeria da waɗanda suka fito America, musamman Sheikh Anyas da sauranku duka da kuka zo. Allah ya mai da kowa gida lafiya. In Allah ya kai mu sabon bakwai, za mu je Takoradi wajen aure diyan Sarkin Musawa na Takoradi, Alhaji Labaran, wanda ake ce mata Hadiza. Allah ya nuna muna lafiya. Sannan kar ku manta taron nan na Musawa da za a yi nan Ghana, Accra, precisely on the 11th. Sarkin Musawa Naba Sigri yana kiran jama'a Musawan Ghana duka da wanda ke wajen Ghana har da yan Cote d'Ivoire. Ku yi ƙoƙari ku kawo jiki wajen taro na Musawa da za a yi nan Accra. Allah ya nuna mana lafiya. Sai dai kuma ranar Talata za ku kalle mu, wanda za a repeat da safe ƙarfe 10:30. Ranar Laraba kuma ƙarfe 6:30 marance. Ba lokacin da yake muna live ba ne, da repeat ne, kar ku zo kuna call. Muna kare da malam godiya da sarki mai martaba Fuinaba wanda yake aluran Jaman, muna mashi godiya da shigowar shi cikin gida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin abokan aiki, Isaac cameraman na, da kuma Redwan cameraman na, da Alhaji Muhammad wanda yake cikin engine room, da producer wanga show Mahmud, da kuma an waye gari mai gida mai daraja general manager mu, da kuma mai gidanmu Alhaji Hamza, da dukkan ma'aikatan Gaskiya TV. Allah ya saka muku da alheri duk inda kuke. Allah ya biya bukatan mu duka. Allah ya gama hankulan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wai na gaida matan Chief Imam, ya yi da wasu mata ciwo. To na kara cewa matan Chief Imam, mana amarya da tawi, muna muku barka da warhaka, da fatan kun tashi lafiya. Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa, ku riƙa muna malam yanda ya kamata. Kan haka, Mahmud, haza wassalam.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata. Mu bi sannu,